Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels tare da ni Abubakar Salihu. Shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, Sanata Abdullahi Adamu, ya yi murabus ga kan mukaminsa saboda shirin tsige shi da wasu makusantan shugaban ƙasa ke yi. Shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, Sanata Abdullahi Adamu, ya yi murabus ne daga kan mukaminsa a yammacin ranar Lahadi. Tsohon gwamnan na jihar Nasarawa ya yi aiki da takardar ajiye mukaminsa, wato ya aiki da takardar ajiye mukamin nasa ga shugaban ma'aikatan fadar shugaban ƙasa Femi Gbajabiamila. Sanata Abdullahi Adamu, wanda ya zama shugaban APC a watan Maris ɗin shekarar 2022, ya yi murabus ɗin ne a sa'ilin da shugaban ƙasa Bola Tinubu ke halartar taron AU a ƙasar Kenya. Wani makusancin tsohon shugaban na APC ya shaida wa jaridar Aminiya cewa ya sauka daga kan kujerarsa ne saboda an shirya tsige shi a taron kolin jam'iyyar da za a gudanar a ranar Talata da ranakun Talata da Laraba. Ya ce wasu makusantan shugaban ƙasa guda biyu su ne suka fara tattara sa hannun mahalarta taron domin amincewa a tsige shi. Ko da ya samu labari sai ya yi murabus domin kaucewa wulakanci. Sanata Abdullahi Adamu dai ya goyi bayan tsohon shugaban majalisar dattawa Sanata Ahmad Lawan a lokacin zaɓen fidda gwani na jam'iyyar ta APC. Bayan da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya yi nasara kuma suka ci gaba da samun takun saƙa tsakaninsu. A baya-bayan nan ma ya samu jayayya game da shugabancin wakilan jam'iyyar a majalisar dattawa. A halin yanzu dai jam'iyyar ta APC ta naɗa Abubakar Kyari, wani mataimakin shugaban jam'iyyar ta APC mai wakiltar shiyar Arewa, ya jagorance ta a mataki na wucin gadi. To nan kuma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya shaida wa shugabannin Afirka da su kawo ƙarshen juyin mulki a nahiyar wajen mai da hankali musamman a fuskantar ƙalubale irin na su annobar corona da rashin tsaro da kuma sauyin yanayi. Shugaban ya bayyana haka ne a cikin jawabinsa a yayin babban taron da Hukumar Raya Ƙasashe ta Majalisar Ɗinkin Duniya UNDP ta shirya a daidai lokacin da ake gudanar da taron koli na tsakiyar shekara na Ƙungiyar Tarayyar Afirka wato AU a ƙasar Kenya. Tinubu, wanda ya yi kira ga shugabannin nahiyar Afirka da su mutunta dimokuraɗiyya, su bi doka da oda da tabbatar da zaman lafiya a siyasance, ya kuma buƙaci cibiyoyin sojin Afirka da ƙasashensu da su amince tare da mutunta buƙatar ɗorewar dimokuraɗiyyar. Shugaba Tinubu a cikin jawabinsa, wanda Ambasada Adamu Ibrahim Lamuwa, babban sakatare a ma'aikatar harkokin wajen Najeriya, ya gabatar, ya ce abin takaici ne yadda yammacin Afirka, duk da ɗimbin kayayyakin aiki da hanyoyin inganta dimokuraɗiyya da shugabanci na gari, ya kau da kai wajen jagorantar sauran yankuna wajen yin amfani da hanyoyi da ba su suka saba ka'ida wajen canza gwamnati. Shugaban ƙasar na Najeriya, wanda kuma shine shugaban ƙungiyar ECOWAS, ya shugabanci ƙasashe da gwamnatocin bunƙasa tattalin arzikin yammacin Afirka ta ECOWAS, ya yi gargaɗin cewa munanan ɗabi'un da sojoji ke bijirewa a fagen siyasa na haifar da barazana ga zaman lafiya, tsaro da kwanciyar hankali, tare da janyo fatara da tarwatsa al'umma da kuma samar da ayyukan yi ga jama'a da ƙara hura wutar rikice-rikice. Gwamnonin kudu maso gabashin Najeriya da sauran shugabannin kabilar Igbo na shirin ganawa da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu akan matsalar rashin tsaro a yankunansu. Gwamna Hope Uzodinma na jihar Imo shine ya sanar da hakan a ranar Alhamis. Gwamna Hope Uzodinma na jihar Imo ya bayyana haka ne a sa'ilin da yake zantawa da manema labarai jim kaɗan bayan ganawarsa da shugaban ƙasa Bola Tinubu a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja. Shugaban ya nuna cewa shi da wasu gwamnonin jihohi biyar na kudu maso gabas da kuma shugabannin ƙungiyar al'adun kabilar Igbo na Ohanaeze Ndigbo sun yanke shawarar ganawa da shugaban ƙasa akan rashin tsaro a yankin. Ya bayyana cewa ya je fadar shugaban ƙasar ne domin samun ganawa da shugabannin yankin kudu maso gabas da kuma shi shugaban ƙasa Tinubu. Ziyarar tana da alaƙa da wato da matsalar tsaro a ƙasar nan. Yankin kudu maso gabashin ƙasar nan ba shakka kun san ya yi ta fama da wannan babban mataki na tsaro, tun daga 'yan fashi da sace-sacen 'yan bindiga da ba a san ko su wane ne ba, a cewar Hope Uzodinma.
Nan kuma Majalisar Wakilan ƙasar nan ta fara aikin tantance sabbin hafsoshin tsaron ƙasar nan da Shugaba Bola Tinubu ya naɗa. Shugaban masu rinjaye na majalisar Julius Ihonvbere shine yake jagorantar tantancewar a zauren majalisar a ranar Litinin ɗin nan. Hakan dai ya biyo bayan tantancewar da majalisar dattawa ta yi musu a makon da ya gabata. A ranar 19 ga watan Yuni ne Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya kori dukkanin manyan hafsoshin tsaron ƙasar nan tare da naɗa wasu sabbi a wani mataki na yi wa fannin tsaro garan bawul. Gwamnatin tarayya na shirin bullo da wani sabon shiri domin kawo ƙarshen matsalar rashin tsaro a yankin arewa maso yamma. Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima shi ya bayyana haka a ranar Lahadi a yayin ziyarar da ya kai fadar gwamnatin jihar Kano. Mataimakin shugaban ƙasar, wanda tun da fari ya kai ziyarar gaisuwa ga Sarkin Bichi, ya ce za a iya magance rashin tsaro da ake fama da shi a shiyar arewa maso yamma ne kaɗai ta hanyar amfani da ƙarfi da kuma tattaunawa. Hakan na zuwa ne ƙasa da mako guda da Shugaba Bola Tinubu ya shaidawa sabbin hafsoshin tsaro da ya naɗa cewa suna da jan aiki a gabansu. To nan kuma hukumar 'yan sandan ƙasar nan ta janye jami'anta waɗanda ke aiki na kare muhimman mutane a ƙasar nan, ciki har da mai ɗakin tsohon shugaban ƙasa Aisha Buhari da Malam Mamman Daura, ɗan uwa ga tsohon shugaban ƙasar. Sauran mutanen da abin ya shafa sun hada da tsohon sakataren gwamnatin tarayya Boss Mustapha da Iyorchia Ayu, tsohon shugaban majalisar dattawa. Umarnin janye 'yan sandan na kunshe ne a cikin wata sanarwa da hukumar 'yan sandan ƙasar nan ta fitar a ranar Litinin ɗin nan. A cewar hukumomin, wannan mataki na zuwa ne a ci gaba da tantancewa da sake tsara bayanan tsaro da rundunar 'yan sandan Najeriya ke yi. Hakan kuma na da nufin inganta jami'an 'yan sanda da ake aikawa da kuma tabbatar da yin amfani da kayan aiki yadda ya kamata domin shawo kan kalubalen tsaro da ke addabar ƙasar nan. To dangane da wannan batu na tsaro, hukumar kula da matasa masu hidimar ƙasa NYSC ta ba da tabbacin samar da ingantaccen tsaro ga matasan masu hidimar ƙasa a faɗin Najeriya. Babban daraktan hukumar Brigadier Janar Yushau Ahmad shine ya ba da wannan tabbaci a ranar Lahadi a yayin da yake ziyarar aiki a sansanin horas da matasa masu hidimar ƙasa da ke Katsina, bayan da aka tura wato da aka turo rukunin ba kashi na farko na matasan domin gudanar da aikin hidimar ƙasa a wannan shekara. Janar Yushau ya kuma gargaɗi matasan da su guji aikata masha'a kamar da suka hada da shaye-shayen miyagun ƙwayoyi tare da nisantar karya dokokin hukumar da suka shafi shigar banza da sauran ayyukan asha. Haka zalika ya shawarce su da kada su dogara da ayyukan gwamnati, sannan su mai da hankali wajen koyon sana'o'in hannu domin dogaro da kai bayan kammala aikin na hidimar ƙasa. A nata jawabin, coordinator hukumar ta NYSC a jihar Katsina Hajiya Aisha Muhammad ta bayyana cewa zuwa yanzu hukumar ta yi wa kimanin matasa masu hidimar ƙasa su 1,129 ne da suka hada da maza 551, wato maza 551 da mata 578 rajista. Ta ce hukumar a matakin jihar ta ɗauko ma'aikatan kula da lafiya daga asibitin koyarwa na gwamnatin tarayya da ke Katsina domin kula da lafiyar matasan.
Na zo in ga matasa ne masu bautan ƙasa a Katsina, na kuma gansu, na kuma ji daɗi. I'm sure kuma ka gansu kuma sun ji daɗi. Na ba su shawarwari abubuwan da ya kamata su yi don su zauna lafiya su kuma kasance cikin tsaro. Abubuwan da ya kawo mu Katsina kenan.
To daga Katsina sai kuma Borno, inda sakamakon yadda ake fuskantar ƙarancin ruwan sama a jihar ta Borno a wannan damina ta bana, mai martaba Shehun Borno Alhaji Abubakar Ibn Umar Garbai ya buƙaci al'ummar musulmi a jihar da su fita roƙon ruwa. Don haka Shehun na Borno ya buƙaci al'ummar musulmi a jihar su fito kwansu da ƙwarƙwatarsu domin yin addu'o'in roƙon ruwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. Shehun ya sanar da haka ne a wata sanarwar da aka raba manema labarai mai ɗauke da sa hannun sakatarensa Zanna Umar Ali, inda ya bayyana cewa za a gudanar da sallar roƙon ruwa ta raka'a biyu a ranar Litinin ɗin nan a filin kare gudunka na Ramat Square da ke Maiduguri da misalin ƙarfe 10 na safiya. Har ila yau sanarwar ta buƙaci al'ummar musulmi mazansu da matansu, yara da ƙanana tare da dattawa masu yawan shekaru domin halartar sallar roƙon ruwan domin neman taimakon Allah wajen samun ruwan sama.
Nan kuma jirgin sama mai saukar ungulu mallakin dakarun rundunar sojin saman ƙasar nan ya yi hatsari a Makurdi, babban birnin jihar Benue. Har zuwa lokacin haɗa wannan rahoto ba a gano cikakken musabbabin faruwar hatsarin ba. Majiyoyi sun tabbatar wa jaridar Leadership cewa matukan jirgin na su biyu da ke cikin jirgin a sa'ilin da ya yi hatsari sun kuɓuta. Shi ma kakakin rundunar sojin saman ƙasar nan, Air Commodore Edward Gabkwet, ya tabbatar da afkuwar lamarin tare da cewa jirgin na horaswa ne. Ya ce jirgin ya gamu da hatsari ne wajajen ƙarfe 4 da mintuna 15 na ranar Juma'a a yayin da yake kan aikin da ya saba na yin na horaswa. Kakakin ya sanar da cewa shugaban sojin sama Air Vice Marshal Hassan Abubakar ya kafa kwamitin da zai binciki musabbabin faruwar hatsarin. Jami'an hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA sun kama sama da kilo 64,000 na wani nau'in abin shaƙa na lafin gas a tashar jiragen ruwa ta Apapa da ke birnin Lagos da kuma jihar Imo, tare da kama mutane uku da ake zargi. Hukumar ta bayyana haka ne a cikin wata sanarwa da daraktanta na yada labarai Femi Babafemi ya fitar a ranar Juma'a. Kamen na zuwa ne ƙasa da mako guda bayan da shugaban hukumar ta NDLEA Brigadier General Muhammadu Buba Marwa mai ritaya ya umarci daukacin rundunonin hukumar na faɗin tarayyar ƙasar nan da su fara daƙile sha da fataucin sinadarin nitrous oxide ba bisa ƙa'ida ba. Yanzu kuma shirin namu zai dakata. Alabashi bayan mu daga takaitaccen hutu za mu ɗora da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu adireshin mu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar tamu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke manhajar sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta, nan take kuma za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idojin da aka zayyano domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma shirin namu zai ɗora inda hukumar da ke kula da zirga-zirgar jiragen sama ta ƙasar nan NCAA ta gargaɗi kamfanonin jiragen sama game da gurɓata man da suke amfani da shi wanda ke jefa rayukan fasinjoji cikin haɗari. Gargaɗin na NCAA na zuwa ne bayan bankaɗo badakalar Max Air da ya kai ga gano ruwa mai tarin yawa a cikin wani jirgin kamfanin ƙirar Boeing 737 da kamfanin ke sirkawa da man jirgi domin ƙara auki. Tuni dai hukumar ta dakatar da dukkanin hada-hadar kamfanin na Max Air a sassan Najeriya tare da sanya tawagar masu binciken bibiyar yadda ake sanya wa jirgin mai a tashoshin jiragen sama na Abuja da Lagos da kuma Kano. A cikin wata takardar gargaɗi da NCAA ɗin ta aike wa kamfanonin jiragen saman ƙasar nan, ta sha alwashin ɗaukar mataki mai tsauri akan duk kamfanin da aka samu da makamancin wannan aika-aika. A ranar 14 ga watan da muke ciki na Yuli ne jami'an hukumar suka bankaɗo yadda kamfanin Max Air ya yi amfani da ruwa kwatankwacin rabin yawan man da ke cikin tankin jirgin mai lamba wato da nufin ɗaukar fasinja da shi. Rasha ta sanarwa Majalisar Ɗinkin Duniya da Turkiyya da kuma Ukraine cewa ba za ta sake sabunta yarjejeniyar fitar da hatsi ba wacce ta baiwa Ukraine ɗin damar fitar da hatsinta ta Bahar Aswad. Mai magana da yawun fadar Kremlin Dmitry Peskov ya ce yarjejeniyar ta kawo ƙarshe a Litinin ɗin nan. Yarjejeniyar dai ta baiwa jiragen dakon kayan abinci damar wucewa ta tekun Bahar Aswad daga tashar jiragen ruwa ta Odessa da Chornomorsk da kuma Yuzhny da Pivdennyi. Sai dai Moscow ta ce za ta dawo cikin yarjejeniyar ne idan aka amince da sharuɗanta. Tun a baya, Shugaba Vladimir Putin ya yi korafin cewa ba a mutunta wani ɓangare na yarjejeniyar da ya bayar da damar fitar da kayan abinci da kuma taki daga ƙasar ba. Ya ce ba a kai kayan hatsi ba zuwa ƙasashe matalauta, wanda yana cikin sharaɗi da aka amince da shi a yarjejeniyar. Rasha ta sha nanata cewa takunkuman ƙasashen Yamma na hana ta wajen fitar da kayan abinci. Daga fannin labaran ƙetare kuma, wasu da ake kyautata zaton 'yan bindiga ne sun kashe akalla mutane tara, ciki kuwa har da wani ango da amaryarsa, a yankin masu amfani da Turancin Ingilishi na ƙasar Kamaru. Maharan sun zo ne a cikin wasu motoci guda biyu, inda bayan isarsu suka fara tilasta mazauna yankin cewa su kwanta a ƙasa da kuma harbin kan mai uwa da wabi. Wato suka riƙa harbi kan waɗanda suka yi niyyar guduwa. Shaidun gani da ido sun ce 'yan bindigar sun zargi mazauna yankin da marawa gwamnati baya da ƙin bin umarninsu. 'Yan tawayen dai na son kafa ƙasa wacce ake kira da Ambazonia ta ɓangaren da ke magana da Turancin Ingilishi. Sun shiga rikici da gwamnati ne tun a shekarar 2017, inda birnin Bamenda ya zamanto gurin da suka fi ƙarfi. Kwana guda kafin wannan hari, dakarun ƙasar sun farwa wani gida a garin Nacho, inda suka kashe matasa biyar. Nan kuma jami'an aikin agaji na can suna ƙoƙarin kashe wutar daji da ta ɓarke a lardin Hatay na ƙasar Turkiyya a ranar Lahadi. Hukumomi sun ce wutar ta ƙone gidaje bakwai da motoci guda huɗu tun bayan barkewarta, inda kuma take barazana ga mutane da ke zama a kusa da wurin. An dai ruwaito cewa jami'ai sun kwashe mutane kusan 600 daga gidajensu zuwa wani wuri domin tseratar da su. Gwamnan lardin Ali Hamza ya wallafa a shafinsa na Twitter cewa an samar da jirage masu saukar ungulu guda 10 domin aikin ceto. Jami'ai sama da 500 ne suka shiga aikin ceto a lardin domin taimakawa wajen kashe gobarar. Daga fagen wasanni kuma, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Miami ta gabatar da sabon ɗan wasanta na gaba Lionel Messi a gaban dandazon magoya baya a filin wasa na DRV Pink a daren ranar Lahadi. Magoya baya fiye da 20,000 suka yi dandazo domin tarbar Messi na Argentina mai shekaru 36, galibi sanye da rigar ɗan wasan mai lamba 10. Messi, wanda ya lashe wa ƙasarsa kofin duniya a Qatar cikin shekarar da ta gabata, ya gabatar da jawabin godiya a cikin harshen Spaniyanci a gaban magoya bayan. A ƙarshen kakan nan dai Messi mai shekaru 36 da ya lashe kyautar gwarzon ɗan wasa ta Ballon d'Or har sau bakwai, ya amince komawa Inter Miami domin taka leda ƙarƙashin gasar ta MLS bayan ƙarewar kwantiraginsa da PSG ta ƙasar Faransa. A jawabinsa, Messi ya sha alwashin bayar da gudunmawa kamar yadda ya bayar a duk inda ya taka leda. Sabon kwantiragin Messi da zai kai shi nan da shekarar 2025 zai ba shi damar haɗewa da tsohon abokin wasansa Sergio Busquets, da shi ma ya rabu da Barcelona a watannin baya zuwa ƙungiyar ta Inter Miami, wanda shi ma aka gabatar da shi a ranar Lahadin. A nan kuma a shirye kociyan Manchester United Erik ten Hag yake ya sayar da ɗan wasansa na tsakiya Scott McTominay, wato McTominay ɗan ƙasar Scotland mai shekaru 25, domin ƙungiyar ta samu kuɗaɗen da za ta sayi 'yan wasa a bazarar nan, in ji jaridar Metro. Liverpool na sa ran sayan ɗan wasan tsakiya na Manchester City da ƙasar Ingila Kalvin Phillips domin maye gurbin Fabinho, wanda tafiyarsa Saudiya ta kusa kammala, in ji jaridar Mirror. West Ham na tattaunawa domin sayan ɗan wasanta na tsakiya na ƙasar Portugal Joao Palhinha daga Fulham, in ji jaridar Talksport. Bayan da ta fice daga zawarcin Romelu Lukaku, a yanzu Inter Milan ta mayar da hankalinta akan Alvaro Morata na Atletico ɗan ƙasar Spaniya da kuma matashin ɗan wasan Arsenal Folarin Balogun Ba'amurke mai shekaru 22, in ji jaridar La Gazzetta. Saboda wannan shiri na sayar da shi, Lukaku ba zai bi tawagar Chelsea ba zuwa wasannin shiryawa kaka mai kamawa, domin ƙungiyar ta fi son sayar da shi, kuma za a yi ta yin hakan ne a kan fam miliyan 34. Sha'awarsa daga Juventus za ta dogara ne ga yadda ciniki zai kaya tsakaninta da Dusan Vlahovic na Paris Saint-Germain da ƙasar Serbia, in ji Fabrizio Romano. Tsohon mai tsaron ragar Manchester United David De Gea na dab da tafiya Saudiya bayan da tsohon golan na Spaniya ya samu tayi mai tsoka daga ƙungiyoyin ƙasar sama da guda ɗaya, in ji jaridar Daily Star, wacce da ita muka karkare shirin. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku labaran, ni Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.